Eh, yanda na fara ƙere-ƙere na wannan babura, na fara shi ne daga gyaran keke. So daga nan ina gyaran keke yau da gobe, yau da gobe, sai nake tunani me zan kawo wanda zai ƙara min ci gaba. So a nan ne na fara kawo idean fara ƙera keke na hawa, normal keke kamar yadda za ka gani a cikin nan, shi ma ni na yi sa da hannuna. So bayan na ƙera keke sai na fuskanci akwai ɗan ƙalubale haka da ƙera keke, sai na fara ƙera kayan da za su taimaka min wajen ƙera keke, wato jig fixture kenan. Ya zamo kafin na ƙera keke na saita duk wani ƙarafuna na, na saita shi a waje ɗaya, na tabbatar da saitinsa kafin na walda. So daga nan kuma sai na fara tunani ya za a yi kekunan nan in mayar su masu aiki da caji ko kuma da inji. So ina ga a project na na farko, kafin na samo idean keke ya fara tafiya da inji, na ɓata injina sun kai kamar guda takwas. So a nan sai na duba, na ƙara faɗaɗa tunanina, in duba irin mashina da ake shigowa da su, wane inji suke amfani da shi, sannan yaya sauƙin shan man su yake. So a nan na ƙara dubawa, na ƙara shiga research, na ƙara samo idea, na fara amfani da injin mashina kamar yadda Baturai suke amfani da shi. So abu na farko da nake yi in zan ƙera babur, in kawo tunanin yinsa, in na sa sa a takarda, sannan kuma takardan in na ƙara dubawa na ga tayi, sai in ƙara sa shi a aiki ya fito zahiri kamar yadda kake gani a nan. Eh, abubuwan da nake ƙerawa, abin da ya shafi kayan aiki, zan ce a kaso 10 na kayan aiki da nake amfani da su, kashi shida zuwa bakwai duk ni na ƙera su. Domin yanayin aikin da nake ba aiki ba ne da kamar za ka fita ka je kasuwa ka ce bari ka siyo jig, wato abin alignment na ƙera frame na babura. Kaga abu ne da ba mu da shi a nan wajen. So dole ni ne zan zauna in yi tunanin me zai kawo min sauƙi, in ƙirƙiro kayan aikin da zai taimake ni a aikina. Sauran ƙananan kayayyaki kamar su wuta, fitila na gaba kenan, kamar su inji, wanda duka abubuwa ba abubuwa ba ne da sun gagare mu. Amma duba da yanayin samun kayan aikin da za su taimaka ma wajen ƙera abun, shine abin da ya sa su ma ba ma iya yin su da kanmu. Ta fannin shigar kayanmu, alhamdulillah, mun samu karɓuwa da yadda a zuciyar mutane, don akwai wanda suka san mu tun daga rarrafe har muka kawo wannan matakin. Akwai matasa da suke sha'awar shiga aikin nan sosai. Bana ɗaukan mutum sai na tabbatar da shi yake son aikin, ba iyayensa ba. Akwai wanda iyayensu ne suke da sha'awan 'ya'yansu su koyi irin aikin, amma 'ya'yan ba su da ra'ayin wannan abun a zuciyarsu. So abu na farko da zan fara yi shine in duba matashin ne yake son aikin, sai in ɗauke shi. Eh, babur ɗaya yanzu kaga idan na fara shi from scratch, babu kenan sai kayan aikinsa. Idan na fara babur, zan iya gama babur a sati ɗaya. Babur mataki mataki ne. Dan kamar yadda muke aiki, muna ƙoƙari muna rebranding na kayanmu. Abin da muka yi a baya mukan ƙara duba shi idan ya ɗau wasu shekaru ko watanni, mu ga me za mu ƙara na ci gaba game da shi. Duba da yanayin technology yanzu, duka ko ina duniya ana faɗawa green technology. Mu ma muka ƙara faɗaɗa tunaninmu domin ganin mun kawo irin abin da ake shigowa da su daga wasu ƙasashe domin kawo wa mutane sauƙin al'amura. So gaskiya wannan mai caji ne, kuma yanzu haka muna ƙara faɗaɗa tunani a kan shi, ya za a yi mu kawo shi da inganci fiye da na ƙasashen waje. Gaskiya babban ƙalubale da take fuskanta, duba da yanayin economic challenges, musamman ma misali na farko in zan baka misali na rashin wuta. Ya isa mutum ƙalubalen da in ba mutum yana da son abin a ransa ba zai iya haƙura da aikin. Sannan kuma sauran ƙalubale ba za a rasa ba na yanayin wadatar da mutane abin da suke so a lokacin da suke so.